Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, gani ɗauke da ci gaban labarin ku na Karuwan Cikin Gida, wanda Umm Yasmin ta wallafa, yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Ga mai neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a WhatsApp namba 08037433613. Sannan idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kanta a ƙasa ta shiga falon. Ummi, Afnan, Jawahir sai Inna su ne a zaune. Dukkansu ɗagowa suka yi suka kalle ta. Jawahir da mamakin girman yarinyar da take yi. Satuttukan da ta yi tana kwance a asibiti, ta bar mata gidanta ta yi yadda ta ga dama da shi. Shine ta zama wata hajiya. Ƙasa ta yi da kanta, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da su tare da tambayar su ya mai jiki. Ummi ɗauke kai ta, haka ma Afnan. Inna ce ta washe baki ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah, gashi nan har an sallamo mu, sannu da dawowa, kin sha ranar makaranta." Sosai ta ga mutuncin matar a idanta. Ta ji daɗin amsa mata da ta yi, ta ce, "Yauwa." Sallamar Jawar ta ji, juyowa ta tana cewa, "Yaya, sannu da zuwa." Yauwa ya ce mata yana zama. Ɗazu Ummi kiransa ta har barazanar tsine mai ta idan ya san wani gurin ya kai Najila tana cikin Abuja to ya dawo da ita. Sannan tafiyar ta ba rana ba wata, yaji ta ta gaji da halin mahaifinsa Afnan. Gaishe da su yayi, Ummi da ƙyar ta amsa. Najila za ta shiga ɗakinta, Ummi ta daka mata uwar tsawa. Wani murmushi Jawahir ta yi. Gwara da Ummi ta zo, yanzu Najila za ta shiga uku. Tana cikin wannan tunani ta ji Ummi ta ce, "Don ubanki Sharif, kar ki sake ki shigar min ɗaki, idan kuma Sharif ya dasa bulo a cikin gidan nan sai na ji bayani." Jawad ransa ne ya yi matuƙar ɓaci, amma sai ya danne kasancewar ta uwa a gare shi, ya ce, "Najila, ga wancan ɗakin nan, yanzu shi ya dawo naki." Bata ce mai komai ba ta wuce. A balkoni yake wajen, an ƙawata shi tamkar ba a cikin falon yake ba. Tura ƙofar ta yi, mamaki ne ya kama ta, wani luxury falo ta gani, komai na cikinsa white and blue. Ta kujerun ma haka suke. To ai ita gaba ta kaita, ba sai ta dinga fitowa ba. Shiga cikin bedroom ɗin ta yi, sosai ta yi mamaki, ta shiga yi mai addu'a. Kallo ɗaya za ka yi bedroom ɗin kasan an kashe dukiya. Komai sabo ne. Trolley ɗinta da ta gani a wancan gidan ta yi mamaki. Kenan ya kwaso mata kayanta. Buɗe wardrobe ta yi, kaya ne damƙam ba kuma kayanta ba. Sai ƙalilan nata kenan canza mata kaya yi. Ajiyar zuciya ta sauƙi. Lokacin da ta ga akwatin sarƙoƙinta, ɗaukowa ta ta buɗe ta ga komai yana nan. Mayarwa ta ta rufe ta ajiye. Kayanta ta cire, daga ita sai uniform. Dressing mirror ta nufa. Babu turarurrukanta, sai dai ga wasu nan waɗanda take amfani da su, amma babu humra, gabbasa, ambar. Duk babu su, sai wasu expensive oud da ta gani. Ajiyewa ta ta shiga toilet, komai yana nan irin nata sak, duk wani abu da take amfani da shi shine, amma sabo. Mamaki take, wai shi baya jin kuɗi ne? Cire kayanta ta ta watsa ruwa, ta ɗauri tawul ta fito. A laundry basket ta saka kayanta kafin ta tashi wanke su, duk da gobe tana da waɗanda za ta saka. Zama tai tana ciro wayarta, nambar Anta Hafsa ta kira, bugu ɗaya ta ɗauka. Najila ta ce, "Wallahi na yi fushi, ai kya neme ni, ita ma Anti Rafi'a ina nan ciki da ita." Dariya Anta Hafsa ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, na buga wayar ki ba ta shiga. Ɗazu nake wa Jawad ƙorafi, ya ce ya ƙwace wayarki. Haka fa kurum ya karɓe, ni wallahi saboda wannan tsananin nasa ne ya saka bana ƙaunar zama a cikin gidan nan. Anta Hafsa, ga halin su Ummi, ga na matarsa, ban san ya zan yi ba." Ɗan jimtai sannan ta ce, "Ki ci gaba da haƙuri, insha Allahu ba abin da suka isa su yi miki. Ƙaryarsu, ke dai ki ci gaba da girmama musu. Ko ma me suka yi miki, gaba suke da ke. Shi da kansa Jawad idan ya ga abin ya yi yawa zai taka musu birki." Najila ta ce, "To." Anta Hafsa ta ce, "Ba dole ya karɓa wayarki ba, kina waya da maza. Wallahi Najila, ki kiyayi Jawad. Kin san halinsa sare, a haka ma wallahi yana ɗaga miki ƙafa. Ke kin san da a ce da ne ko a ce su Basma ne, da tuni ya soma bal da su. Amma ni kaina na lura yanzu kin rena shi, ko dan kina ganin gashi gashi ne. Duk abin da ya ce miki baya so sai ki kiyaye don a zauna lafiya. Bai kamata kina waya da maza ba tunda ba muharraman ki ba ne." Da sauri ta ce, "Anti, wallahi yayan Munib ne, da shi kaɗai nake waya." Anta Hafsa ta ce, "Shi ɗin tunda ya ce baya so sai ki kiyaye a zauna lafiya." To ta ce jikinta a sanye, haka kurum ya biya tsani yayan Munif. Anta Hafsa ta ce, "Yauwa, na bayar a kawo miki wasu kayan muskin ki ya ƙare ne?"
A'a, akwai da yawa, ni dai wallahi in har wanda kika bani kwanaki ne ba na so, yanzu ma tuna min da kika yi da shi zuciyata har ta fara tashi. Anta Hafsa ta ce, Najila, ba na son iskanci, daga zance sai zuciya ta tashi, to ba shi ba ne, gumbar dabino ce, sannan kar ki manta da shan fruit. Wallahi da gaske nake, turare na ne dai babu shi. Anta Hafsa ta ce, eh, ya faɗa min, shi ne ma Rafi'a ta aiko min da shi a satin nan yake cewa zai zo ya amsa. Kin ji mugunta ko? Ni ya bar ni a nan, shi yana zuwa ko ina, kuma wallahi na san ba da ni zai zo ba. Allah ya kai mu bikin yaya tafi, Allah sai na yi wata zan dawo. Lokacin ma na san mun yi jarabawa mun yi hutu. Dariya Anta Hafsa ta ce, tab, Jawad ne zai barki ki wannan kwanakin? Hawaye ta share ta ce, shi kenan tunda kun bar ni ne. Wallahi zuwa gidan nan da ne abubuwa suka dinga faruwa, har yanzu ban daina wannan mafarkin ba. Kuma yanzu fitsari nake yi babu ƙaƙƙautawa, kuma idan na je yi kaɗan ne zai fito. Ina yi zan ƙara ji, ɗazu da ne har da jini na gani kaɗan ya biyo fitsarin. Da sauri Anta Hafsa ta tashi zaune tana cire afura daga kan nono ta ce, Najila, a rana kina yi da yawa? Cikin kuka ta ce, eh wallahi. Tausayin yarinyar ne ya kama ta da kuma farin ciki lokaci ɗaya. Ba na komai ba sai na Ubangiji da ya bata ikon ɗaukar ciki. Shi ya san yadda zai da lamarinta. Lallai Jawad ya yi wuf ya shige cikin sa'a. Tabbas bayyanar cikin Najila kamar bayyanar wasu abubuwa ne a cikin zuri'ar ɗan bozo. Ba wani abu ba ne mace idan tana da ƙaramin ciki ta ga jini. Wani lokacin ya dinga yi mata wasa da hankali. Idan ya yi yawa ne shi ne matsala saboda canje-canjen hormones da ta samu a jikinta. Don haka ta ce, kina yawan ganin jinin ko kuma yau ne? Cikin shashshekar kuka ta ce, yau ne kuma kaɗan ba mai yawa ba. Sai ma ka lura sosai za ka gansa, da a ce fitsarin da yawa ɓacewa zai yi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Allah ya raba lafiya, ki kula da kanki kin ji ƙanwata. Da sauri ta ce, Allah ya raba lafiya fa kika ce, wannan wace irin Hausa ce? To sai ki ce amin, ai kin gane me nake nufi. Ko sai na ce Allah ya baki lafiya shine zaki ce amin. Ajiyar zuciya ta sauke tana cewa amin ya Allah. Sallama suka yi ta kashe wayarta. Kwanciya ta tana sauke ajiyar zuciya sosai, iskar da ake yi take ratsa mata jiki. Da alama ruwa na iya tsugewa kowane lokaci. Tashi ta ta buɗe ko'ina, ta kashe AC domin wannan iskar ta fi mata daɗin shaƙa. Komawa ta ta kwanta tana limshe idonta. Lokaci ɗaya yunwa ta ciyo ta tun karin kumallon safe, duk da yanzu ba ta fiye son cin abinci ba fiye da da. Da sai ta yi ni ba ta saka komai a cikinta ba, banda ruwan lemo da ya zamar mata jiki. Ba ta tsaya shafa mai ba, ta zaro wata doguwar riga army green da adon fulawa milk color, sai walwalin stone take. Zira ta ta gashinta ta taje ta haɗe guri ɗaya, ta saka hula, mayafin rigar ta yafa ta fito. Ta ci sa'a ba kowa a falon sai wasu uban jakukkuna irin na shopping ɗin nan a zuba a falon, ɗauki kai ta domin bai shafe ta ba. Ta shiga kicin daidai shigowar Ummi da Afnan, da sauri ta matsa musu ta ba su hanya. Juyowa Ummi ta ce, ke koma inda kika fito, ya gama kashe miki kuɗi ya kai ki makaranta, shine abincin ma sai kin dawo zaki ci bayan ta tabbata ya baki kuɗin makaranta. Jawad da yake sakkowa daga staircase ba abin da bai ci ba, ya rasa mai ce matsalar Ummi da Najila ne. Najila da abincin ma bai dame ta ba, kai Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Ga abu kashi-kashi, yanzu ya gama bawa Inna haƙuri tana kuka har da face majina. Wai malam ya ce idan suka zo duba Jawahir tare za su tafi. Da yake kwanan Dujal biyu ya tafiyar shi yake ba su labarin amma ba su sani ba. Idan ta tafi wa zai kula da Jawahir? Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Sakkowa yana kau da wannan tunanin. Ido suka haɗa da Najila wacce idonta ya kawo ƙwalla. Duk abin da yake faruwa bai taɓa ganin tana ƙoƙarin kuka ba sama da na yau. Kau da idonta ta ta soma tafiya, kallon kayan da ke falon ya ce, wa'innan fa? Ummi da take ƙoƙarin zama ta kalli Afnan ta ce, kin yi shiru ki yi mai bayani mana. Cikin fargaba Afnan ta ce, gidan ƙawata na je shine ta bani da zan taho. Ɗan kallon kayan ya ɗauke kansa bai ce komai ba, fita ya daga falon. Najila kuwa tana komawa ɗaki ta rushe da kuka domin wata iriyar yunwa take ji. Wayar ta ce ta yi ringin, ganin lambar Jawad sai ta yi banza da wayar har ta katse ba ta ɗaga ba. Ƙara kira ya ta yi banza da ita, still bai daina kira ba. Sai da ta ga ya nemi hana ta nutsuwa saboda ƙarar wayar kashe mata jiki take. Ɗagawa ta yi da ƙyar ta kara a kunne. Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke ce, akwai kicin a hannunki na dama cikin falon da kike. Ki dinga amfani da shi kawai, duk abin da kike buƙata sai ki rubuto min. Yanzu me zaki ci na yi miki oda. Cikin danna kukanta ta ce, tuwon dawa da miyar kuɓewa da man shanu.
Da sauri Jawad ya ƙara tambayar ta domin ya ji da kyau, yarinyar da duk ran da Hajiya ta yi ba za ta ci ba sai dai ta ci wani abin. Abba ne ke so don ba ta rabo da yi mai shi. Maimaita mai ta cikin mamaki Jawad ya ce, da kenan iskanci ne yake hana ki ci komi. Shiru ta zuciyarta na aikin bugawa, ita ma haka kurum ta ji tana sha'awarsa. Da sauri ta ce, idan za a samu ɗumame ina so ba sabo ba. Mamaki ne ya kama Jawad, yarinyar nan kanta ɗaya kuwa a ina zai samu ɗumame, tuwon dawar ma sai dai ya laluba intanet ko Allah zai sa a dace. Kashewar yana buɗe datarsa ɓangaren Najila kwanciya ta tana ɗaga ƙafarta sama, ganin yunwa na shirin yi mata lahani. Ta miƙe da ƙyar inda ya kwatanta mata kicin nan ta je, ashe akwai. Da sauri ta shiga, sosai tsarin kicin ɗin ya burge ta. Dole Jawahir ta haukace, ashe tsarin wannan flat ɗin tsarin zaman mace biyu ne, banda sauran mansion ɗin da ke cikin gidan. Nan da yayi mai aure-aure ne tsab zai iya auren mata huɗu har da ƙwarƙwara. Ta raya wannan a zuciyarta, madara ta ɗauko da bawul ta zuba shuga ta soma cura 'yar gullisuwa. Ta yi ta gama kusan ƙwaya 30 ta ɗora mai ta soya ta, ɗauko bawul ta yi ta zuba. Kayan da ta yi amfani da su ta wanke tas ta ajiye a mazauninsu, ta fito daidai shigowar yaya da ɗan murmushi. Ta tare sa tana kallon hannunsa ta ce, sannu da zuwa. Zama yana ƙura mata ido tamkar yau ya taɓa ganinta. Yanzu nan Anta Hafsa ta yi mai wani tet da sai da ya kusan saka sa ya shiɗe saboda murna. Ɗan yamutsa fuska ta yi ta zauna tana ajiye bowl ɗin hannunta. Ita wallahi ba ta son wannan kallon na yaya, kamar bai san ta ba, ya kafa mata ido. Turo baki ta yi ta ɗan fara ƙunƙuni. Kau da kansa yana ajiye mata ledar hannunsa ya ce, gashi nan ba a samu ɗumame ba sai fresh. Ɗan murmushi ta yi ta ce, na gode. Ɗauko bawul ɗin da ta yi gullisuwa ta yi ta miƙa mai ta ce, yaya ga gullisuwa. Kallon ta ya ce, a makaranta kika siya? Kai ta girgiza ta ce, a'a yanzu na yi, ka ci akwai daɗi. Najila wannan shan zaƙin ba da ni ba. Ke ma ko gudun ciwon da kike ba kya ji? Wancan wacan yanzu kina nan rai a hannun Allah, amma shine ko a jikinki kike cin abin da kika ga dama. Mai da shi ta yi tana jefa ɗaya a bakinta tana sha ba tare da ta ce komai ba. Janyo ledar ta yi ta buɗe, ta yi bismillah ta somaci tana jin kanta a sama saboda daɗinsa. Yola, Anta Hafsa. My man, yau dai wannan fuskar taki ta kasa ɓoye farin ciki da kike ciki, me yake faruwa? Karɓar jakarsa Anta Hafsa ta tana cewa, wallahi ina cikin tsananin farin ciki tare da fargaba. Zama yana cewa ikon Allah, duk kuma a lokaci ɗaya? Kai ta gyaɗa mai, ta shiga kicin, ruwa ta kawo mai ta durƙusa ta bashi. Shaye yana ajiyewa ya ce, kin saka mini zuma a baki kuma kin yi shiru. Najala tana da ciki. Da sauri ya kalle ta ya ce, kai Jawad shegen ƙwaro ne. Kin ga yadda ya haɗare da Jadda ya ce ba zai tafi ba sai ya ɗaura mai aure, kamar yadda uwarsa ta nuna musu ita ke da iko da ɗanta. Shi ma sai ya nuna mata ya fi iko da shi. Sannan komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ki ce za a yi walƙiya, gaskiyar kowa za ta fito. Dariya ya ƙare ya ce, ki ce Najila an kusan zama momi, lalle Jawad sai ya danna zuciyarsa. Allah ne kaɗai ya san haukar da Najila za ta yi mai, amma ya aka kika sani? Ba shi labari ta dariya ya ce, wallahi ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Jawad, wai daman yana kallon mutane? Naga ita kanta Najila ko kallo bata ishe shi ba, amma ya biya danne ta yi mata ciki. A da kenan, amma Najila ko zuwan da suka yi Jawad hankalinsa ga baki ɗaya yana kanta. Sai ka lura sosai saboda kallon da yake mata na gefen ido ne ko ƙasan ido. Kai kuwa ya ga komai enough, duk taurin kansa dole ya bi, balle daman can yana santa. Me ya saka suke faɗa da ita? Mutallaba ya ce, haka ne wallahi, Jawad ya cika namijin duniya. Allah dai ya raba lafiya ya kare ta daga sharrin shegiyar matan nan tasa da Ummi. Ni fa tun da aka yi auren su sau ɗaya ta zo nan gidan. Anta Hafsa ta ce, wallahi kuwa wannan addu'ar ita ce za mu dage da yi mata. Yanzu zan faɗa wa Hajiya. Da sauri ya ce, kar ki so mu faɗa mata, daman Hajiya kullum fargabarta bai wuce wannan abu ba. Ita ba wai abin da zai faru take kallo ba, tana tunanin ya za a yi Najila ta iya ɗaukar ciki. Idan ta ɗauka ta san za ta wahala, ga ƙarancin shekaru, ga rashin wayo irin nata, kar hakan ma ya sanadiyar rayuwarta. Ga cututtukan da suke kama yara ƙanana. Ke ban taɓa jin Hajiya ta ɗaga wa Abba murya ba sai lokacin da yake faɗa mata. Jadda ya ce Najila ba za ta yi karatu a nan ba, ta je gidan mijinta can ta yi. Hajiya ta ce ba ta yarda ba. Da ta ji saƙon daga Jadda ne jikinta ya yi sanyi, ta ce Allah ya saka haka ne mafi alkhairi. Kar ki so mu faɗa mata, Allah ya saka ma sai ya tsufa ko ta haihu ta sani. Anta Hafsa ta ce Allah sarki Hajiya tana tausayin autarta, baka san wani abu ba wallahi sai kaga ta yi ta gama normal.
Ake yi wa wanda basu kai ta ba, balle Najila da ko babban mutum sai ta shayar da shi. Wuyarta a koya mata komai, ita kanta dole ta nutsu idan ta ganta da ɗa a hannunta. Dariya ta ƙara yi, Najila za ta san Jawad ba tsoho ba ne tunda ya bata ajiyarsa. To ni mamakin da nake, ya aka yi abin nan ya faru ba ta san ma ya faru ba. Mutallab ya ce, kin manta shashancin Najila? Kuma ba mamaki yanzu ki taɓo ta za ki ji me za ta faɗa miki. Dariya tai tana cewa Allah sarki Najila za ta gane karatun da da na yanzu da bambanci. Mutallab tashi yayi yana cewa Allah ya raba lafiya. Amin ya Allah ta ci. Abuja. Tas ta zauna ta cinye shi, sakkowa ta daga kan kujera tana miƙe ƙafarta tare da sakin ajiyar zuciya. Shi dai Jawad ido ya zuba mata yana kallon ikon Allah. Take away biyu ne ba kuma ƙanana ba. Ta zauna ta cinye shi tas, abin da bai taɓa gani ta yi ba. Daman ya siyo biyu ne tunda ya ji tana maganar ɗumame, sai ta ajiye shi gobe ko an jima ta ɗumama shi. Sai gashi karan farko ta tashi da shi. Aiko yanzu zai fara yadda da zargin Hafsa da ta yi mai text ta ce, congratulations, ka kusan zama uba. Mun yi waya da Najila, abin da ta faɗa min kamar ciki ne da ita. Bai ida wannan tunanin ba ya ji ta kirawo sunansa, na'am ya ce mata yana kallonta. Najila da ta ciye mata karo a ciki bata san ta ci da yawa ba, sai yanzu gabaki ɗaya ya tsaya mata a guri ɗaya. Ga mamakinsa sai ya ga hawaye na bin kumatunta tamkar an buɗe famfo. Da sauri ya sauko ya zauna kusa da ita. Tushu ya yago ya goge mata hannunta yana cewa me ya faru kuma? Cire hularta ta sai uban gumi take ta ce zafi nake ji. Tashi ya kunna mata AC ya dawo ya ce shikenan. Share hawaye ta tana kau da fuskarta ta ce ciki na ciwo, fitsari ya cika marata, kuma idan na je na yi wani nake ƙara ji. Tausayinta ya je ya ce sannu, za ki iya tashi ko kuma na taimaka miki. Yunƙurawa ta tana jin wata iriyar gajiya da kasala ga mararta a kulle. Toilet ɗin falon ta shiga, still ba mai yawa ta yi shi ba. Tun a cikin toilet ɗin take rusa kuka, fitowa ta ta zauna a ƙasa tana kuka tana cewa shikenan na haɗu da ƙaddara, Allah ka yafe min, ya kalli irin wahalar da na sha a basir ɗin nan da na yi. Yanzu kuma na haɗu da larurar fitsari, sai na daina shan ruwa shikenan. Janyo ta jikinsa ya soma rarrashinta amma fafur ta ƙin shiru. Cikin kwantar da hankali ya ce ki yi haƙuri kin ji, Allah zai yaye miki koma menene. Hawaye ta shara ta kwantar da kanta a jikinsa tana sakin ajiyar zuciya. Lokacin sallar la'asar ne ya gabato. Ya ɗaga kanta ya ce tashi na je na yi sallah ko ke ma ki tashi ki yi sallah. Bata ce komai ba ta tashi ta shiga toilet, alwala ta ɗauro ta fito, bata tarar da shi ba. Kawai ta tada sallah. Ɓangaren Ummi kuwa tana koran Najila ta shiga ɗakinta. Shi ya saka ma Jawad ya samu damar shiga ɗakin. Zama ta yi a nan ta ce Ummi ko baki ga yarinya yadda ta koma ba, wallahi yaya ba ƙaramin kashe mata kuɗi yake ba. Ɗan shiru Ummi ta kafin ta ce ke su dama haka jikinsu yake gaba ɗaya, buzuwa ce. Wannan daɗin da ta samu ne ta ƙara buɗewa. Wallahi zan ci ubanta, samun abinci ma sai ya gagare ta. Yarinya kamar mai yaron ciki. Afunan ta ce ke ma dai Ummi ai ta saba da bin maza. A gaban ki dai ta kusan ɓari, wa ya sani ma ko cikin ne da ita ake kunshe mana. Tashi Ummi ta ce ai kuwa na tabbatar da maganarki. Wallahi Allah yau sai Farida ta ga tozarcin da ba taɓa gani ba. Domin har Yola sai na kai ta na jefa mata a barta, na yi kuwa kowa na gidan ya fito, sannan na fallasa abin da ta aikata. Ƙyale mutum simi-simi wani shegen kaya ne, bar ganinsa haka. Wallahi wani ba otal ɗin da bai sani ba, ba kulab ɗin da baya zuwa. Ni fa da ɗaye wannan rayuwar baka sani ba. Gwara ka sani kullum ka dinga miƙa wa Ubangiji kukanka, ko Allah zai dube ka ya yaye mai. Ba mamaki yanzu haka karuwar cikin gida ce, tana fakewa da hijabi da ƙasa da kai tana aikata masha'arta. Tana gama faɗar haka ta fita da sauri. Jawahir fitowa ta tana dogara sanda tana koyar tafiya da ƙyar. Ganin a yadda Ummi ta fito sai ta saki baki tana kallonta. Ɗakin Najila ta soma bugawa ba ƙaƙƙautawa. Jawahir da sauri ta ce Ummi me yake faruwa don Allah faɗa min. Jawad ne ya shigo lokacin Najila ta buɗe ƙofar. Fusgo ta tai da sauri, Jawad ya ƙaraso ba ta kai ga faɗuwa ba ya riƙe ta a jikinsa yana cewa Ummi me ta miki? Me yake faruwa? Yau ransa ya yi ƙololuwar ɓaci, ya gaji da cin kashin da ake mata. A barta ta ji da abin da yake damunta, sai kuma an haɗa mata da wani abin. Kuka Najila ta fashe da shi da sauri Ummi ta fusgota tana saka salati tare da dafa kanta. Jawahir da zuciyarta take fes yau ji take kamar ta taka rawa. Dama tana da ƙafa lafiya ƙalau take, yau da abin da za ta ji Ubangiji ne kaɗai ya sani. Sosai Ummi take salati tana tafi ta ce Jawad yarinyar nan ciki ne da ita. Da sauri Jawahir ta kalli Ummi ta ce Ummi ciki kuma na cin abinci ko na haihuwa? Kamar fa na so na zargi hakan wallahi.
A fusace Ummi ta ɗago ta ce, "Na kutumar ubanki, ana yi miki maganar serious issue kina min wani banzan zance. Wallahi yarinyar nan ciki ne da ita kuma ƙarami, gashi nan jibi idanta, ƙwayar idanta ma ta canza, shi ya saka take yawo da hijabi. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Wai yanzu mutane saboda tara zunubi ka saka hijabi ka lulluɓe jikinka ka fita waje kana yawon iskancinka, tur da halinki. Hijabi da aka san shi da kima da mutunci, amma irin ku sun ɓata shi. Yau dole uwarta ta yi kwanan baƙin ciki, ga cikin shege nan a cikin gidanta. Wa ya sani ma ko na mai gadin makarantar da take zuwa ne, ko kuma daman can an saba raba guri, saboda buɗewar idon yarinyar nan yayi yawa." Ina Jawad ba zai iya jure kalaman Ummi ba. Cikin sauri da wace iriyar murya wacce take nuna tsantsar takaicin halin Ummi ya runguma Najila tana kuka ta ma kasa magana ya ce, "Ummi, kar ki ƙara sheganta min ɗana, kar ki ƙara kusanta matata da zina. Najila tsarkakakkiya ce." To masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, kada a gaji dai, a yi mana subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.